Gaisuwa cikin sunan Yesu Kristi, da fatan mun waye gari lafiya. Barkanmu kuma da sake saduwa cikin sujadarmu na yau. Bakinmu muna muku maraba da zuwa cikin ikkiliziyarmu New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa, masujadar ba da shaidu. Tana da waɗansu shirye-shirye da dama kamar wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah tsantsa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubutarwa. Sai ga sanarwai kamar haka. Da yamma zumuncin angoyi wato Home Fellowship za ta kasance da ƙarfe 5 daidai. A watan Maris muna koyi yadda Krista zai yi mu'amala da mutane. Yau za mu tattauna game da ku zama da lura. Sai mu dawo duka domin wannan koyarwa mai inganci. Sai mu gayyaci wasu. In Allah ya kai mu ranar Laraba, za mu yi sujadar tsakiyar mako kamar yadda muka saba a harabar ikkilisiya da ƙarfe 5 na yamma. Ranar Asabar 29 ga watan 3 2024, NDBC Mass Choir na Turanci da Hausa muna da wake-wake wato Music Concert Shape mai take gagarumar nasara. Ana gayyatar duk 'yan ikkilisiya su zo da ƙarfe 5 na yamma, sai mu zo da 'yan uwa. Lahadi mai zuwa 31 ga watan 3 2024 shine sujadar Easter Sunday, saboda rana ce ta tunatarwa da tashiwar Yesu Almasihu daga matattu. Ana sanar da dukan kungiyoyinmu da su fara shiri domin wannan rana. New Dawn Baptist Church ta sashin Hausa za ta cika shekaru 15 da kafawa a watan 9 mai zuwa. Ikkilisiya za ta yi gagarumar sujadan godiya ta musamman. Ana faɗakar da kungiyoyi duka da 'yan ikkilisiya su fara shiri domin wannan rana, da kuma akwai riga ta musamman don wannan rana. Kuɗinta ₦5,000 kacal. Idan kana buƙata sai ka tuntuɓi Mr. Geoffrey Paul don cikakken bayani. Yau ne EYN LCC Lekki da ke Bara Jakande ke kaddamar da church dedication da launching masujadansu. Sai mu taya su da goyon baya, addu'o'i, bayaswa da sauransu. Har yanzu ana faɗakar da 'yan ikkilisiya da su samu takardun nan na gina ruhaniya kamar su salon rayuwar almajiri, littafin Sunday school da kuma saduwa da Allah ko abincin yini. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa kamar haka. Zumuntan mata Talata da yamma da Asabar ƙarfe 7 na safe. Zumuntan maza Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfijir ƙwaya kowane Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma. Korar ƙwaya kowane ranar Litinin, Alhamis da Juma'a da ƙarfe 5:30 na yamma. Ƙungiyar nazarin littafi mai tsarki ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Singers ranar Asabar da ƙarfe 4 na yamma. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship Asabar ƙarfe 6 na yamma. Malaman Sunday School ranar Alhamis ƙarfe 5 na yamma. Da kuma Prayer Warriors ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Ko kana so ka haɗa kai da waɗannan kungiyoyi? Kofa na nan a buɗe, sai mu same su a bayan sujada don cikakken bayani. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labaranmu na yau. Duk sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka, sai ku neme mu a NDBC Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2024 shekarar mu ce ta bunkasawa. Ni koyar mustard ne, za a dasa ni, zan yi girma in zama itace mai kyau, zan cima burina, ina bunkasawa cikin Yesu. Na gode, mu gama sujada lafiya.